Ko wasu maganganu da ɗaya daga cikin dattawa jigogi da yake wannan majalisi ya yi, kusan ka iya cewa maganganun suna da yawa, asali dai guda biyu ne maganganun. To ƙarƙashin magana ta farko ko ta biyu, an samu wani wanda ya kira ni. Mutane kusan guda biyu ne. Ɗaya ya kira ni, asalinsa mazaunin Jos ne, amma kuma yanzu haka ya ce min yana can Cairo. Ya kira ya mun wasu tuhume-tuhume, abubuwa ba daɗi sun shiga tsakanin da shi. Yanda yake ganin cewa fassarar da ɗaya daga cikin yawan masu karantarwa yayi ya ce daidai ne na wannan ayar Alƙur'ani fataqabbalaha rabbuha, wanda a wancan zama na ɗan ambaci wannan ɓangare. To ɗayan kuma ya kira ni, amma shi ina kyauta zato a Bauchi ne. Shi wancan ya gaya min shi ɗan Jos ne, amma wannan shi ina ga a Bauchi ne. Eh, ina ga a Bauchi ne shi. Ya kira ni sai yake ce min ai kamar title ɗin da na rubuta ɗin nan dai, sai yake gaya mun haka bayan mun ɗan ja magana da shi haka. Sai yake ce mun ai da a bar menene da a bar ɗan bid'a ya zo ya zauna, gwara mai laifi, gwara mai kurakurai ya zo ya zauna. Na ce masa to akan wannan ina da tambaya da zan maka. Akan wannan ina da tambaya da zan maka. Ya ce to amma dai in bar shi ya gama. Muka je gaba ta biyu, wacce a wannan gaban ne na yi wannan rubutu a yanzu, har ma nake cewa wannan ko son zuciya ko kuma jahilci. To a daidai wannan gaba shi ma mun kai ruwa rana da shi, cewa idan mutum ya kuskure shi a nasa tunda ba a nan majalisi ya yi ba, to ai ba za a masa gyara ba. Ba daidai ba ne a masa gyara tunda a can wani waje daban ya yi. Na ce masa yanzu kana nufin ka ce kenan duk ɓarnan da aka yi matuƙar in dai ba a majalisin Dutsen Tanshi ba ne ba hali a gyara? Ya ce ba wani hali a gyara. Na ce masa a musulunci ne wannan ko kuma fahimtar ka? Ya ce haka dai kawai shi ya faɗa. Kawai wannan haka yake, duk wani malami ma kawai ya san da haka ne. Kuma ya ko wani ma malami ma wanda shi a wajen ma yake wanda haka ya faɗa, wanda ni na san ba haka ya faɗa ba. Maganarsa akwai kamanceceniya. Shi abinda malamin da ke karantarwa a wajen nan wanda yana ɗaya daga cikin dattawa ya faɗi, yaya za a yi ya yi kuskure a wani guri kuma a zo a ce za a tuhume su bayan ba a wajen da suke ya yi kuskure ba? Wannan abin da shi ɗaya daga cikin dattawa ya faɗa kenan. To amma shi wannan kuma bisa ga wannan maganar sai ya nuna cewa ma ai kawai in dai har kuskuren a wani guri yayi ba daidai ba ne ma a fito a masa inkari. In ma za a masa inkari sai dai wai a je can gurin a masa inkari, a inda ya kuskuren za a masa inkari. Na yi ƙoƙarin fahimtar da shi cewa ko a ina yi matuƙar kuskuren nan ta fito duniya, to lallai za ka yi inkari tun da abin ya fito duniya. Kuma misali kuskuren nan, inkarin nan ba wai sau ɗaya ba sau biyu kai ta ƙasa. To sai ya kai ma har ya fara wasu faɗin wasu maganganu na cin mutunci da zagi. To shi yasa na ce to ni a tawa fahimtar mahaukaci ne, maras adalci ne ko jahili ne kaɗai zai buɗi baki ya ce wai idan mutum ya kuskure, kuma mutumin nan shi ma fa yana gyara musu kurakuran nan, shi ma yakan gyara ma wasu idan sun yi kuskure, yakan fito da irin uslubinsa da irin fahimtarsa ya musu gyara. To shi kuma amma idan ya kuskure, to mu kuma bamu da hurumi, bamu da dama mu ce za mu fito mu masa gyara, wai sai dai ko mu bi shi can. Da haka in ba haka muka yi ba mun yi zalunci. Kuma ai gashi ɗaya daga cikin dattawa ma ya tabbatar da cewa wannan abun zalunci ne, ya tabbatar da cewa wannan abun kuskure ne, kuma ai ya girme mu, ya aife mu, ya fi mu ilimi. Na ce masa duk wannan ya girme mu, ya aife mu, ya fi mu ilimi, duk wannan ba shi ake magana ba, ana magana ne akan gaskiya. Shin kenan ka yadda kada masa gyara? Ya ce sam ba da a masa gyara ba, tunda ba a Dutsen Tanshi ba, mu kuma a Dutsen Tanshi muke. Wannan shine dalilin da yasa na ce lallai zan yi program. Wannan bawan Allah ya daɗa fahimtar cewa A musulunci ba abun ba haka yake ba. Don gudun kada misali wani abu ya taso, wai har ma yake ce mun, kamar yadda shi ma wancan na Jos abin da ya gaya mun kenan, yake cewa wannan dattijon ai ya fi mu ma, ya fi mu hankali, saboda shi ya ga cewa lallai in dai kuskuren ne kawai a ja baki a yi shiru. Shi ma abin da ya faɗa kenan, a yi ba a ja baki a yi shiru, in har aka fito aka yi magana ai za a samu baraka, za a samu waye, za a samu waye. Su waɗancan da ake musu gyaran duk ba a yi tunanin samun baraka ba. Shi wanda ake magana a kansa bai san iya mutanen da suka yi kuskure musu gyara ba. To shi bai tunanin in yi musu gyaran za a samu baraka ba. Bal a majalisin ma ya yi shayin martani ma wasu daga cikin majalisin, duk bai tunanin za a samu baraka ba, sai dai a kansa ne in aka yi za a samu baraka. To shi yasa nake so a daidai wannan bigire zan ɗan yi karatu a cikin wani littafi. Amma kafin na yi karatu, akwai waɗanda suka yi ta kira na kuma masu kyakkyawan zuciya. Ko ni abokina ne yana Malaysia ya kira ni yau da safen nan. Shi ban buɗe masa abun ba, ban buɗe masa abun ba, saboda fata na wanda ya wannan surutayen inda zai kalli program ɗin, shi yasa hikiman sa time kenan, ba ma ke zo ce zai kalli program ɗin. In ya kalli program ɗin, in ya ji abin da zan karanto, la Allah hala zai yi tanazuli akan abin da ya faɗi. Ba fa'ida ku yi ta kace nace da mutum a lokacin da kuke kace nace, shi ba aya ba zai kawo ba, hadisi zai kawo ba, fahimtar wani malami zai kawo ba. Ku yi ta sa'in sa da har da a zo ana zagi ana tawaye. To gwara ka karanto abin, la'alla in ya bibi program ɗin ko akwai wasu masu irin fahimtarsa, la'alla idan sun saurara to a iya samun ɗan sassauci daga fahimtarsu da suke kai na cewa ba hali a yi gyara kwata-kwata, sai dai a ja baki a yi shiru saboda maslaha. Abin da suke faɗi kenan, saboda maslaha. To shi ne kafin da karanto wannan, shi ma abokin na da ke Malaysia ba masa bayani ba, Malam Abdulrahman kenan, Dr. Abdulrahman. So da yawa su sun ɗauka wannan rubutun an yi ne da shi ɗaya daga cikin dattawan da ke Dutsen Tanshi. Su abin da suka ɗauka kenan. Sai yasa wasu suka yi ta surutu, wasu suka iya suka bugo suka yi tambaya. Mutum ɗaya da ya bugo na masa bayani yadda nake wannan bayanin, na masa bayani, amma na ce masa sauran bayani sai na zo program. Ai duk saɓanin da yake tsakanina da shi wannan ɗaya daga cikin dattawan majalisin ba zai sa in jefa masa wannan kalmar a irin wannan bigiran ba. A daidai irin wannan bigiran, me ya ce bigire? Shine ba shine ya fito ya ce irin wannan cewa wai dan ba a nan majalisin yayi ba, ba za a masa gyara ba. A'a, shi abin da ya faɗa, abin da shi ya faɗa wanda kunnuwa na suka kiyaye, tunda ba a nan yayi ba, bai kamata su a zo a musu magana ba, tare da cewar ya a maganganunsa sun yi nuni zuwa ga hakan, shi ma sun yi nuni zuwa ga hakan. Tunda ba a majalisin yayi ba, da ba za a zo a ce za a zo wanda yake nan kuma misali ya ce zai masa gyara ko wani abu makamancin haka ba. Amma dai kalma da kalma ba haka ya faɗa ba, shi wancan yaron shi ya faɗi wannan. To ba da wannan dattijo nake yi ba. Ko da a baya wasu abubuwa sun yi zafi, an yi amfani da wasu kalamai wanda kafin duk wata kalma da mu yi amfani da ita, an mana amfani da ita kafin, kuma ba ma fatan mu a ce wai mu sake yin amfani da irin wannan kalmar, ba ma fata. Da haka ba da shi nake ba, wannan ina yi da wannan jahilin ne. Abin da sani ce mai jahili, wasu abubuwa ya yi ƙoƙarin ya kawo wata aya da kuma wani hadisi duka wai dan dai ya kare wannan abin da ke faɗa, wanda suke hana samun saɓani da sauransu, wanda duk wallahi al'azim dama da Hausa da fassaransu da Hausa yayi da yafi mai sauƙi, ya fassara su da Hausa yafi masa mutunci. Kuma ba zai iya kawo maka wani abu na ilimi ba, sai dai kawai hayaniya da cin mutunci da zage-zage. To da haka ba da shi nake yi ba, kuma shi ba zan masa amfani da irin wannan alfaz ɗin ba, shi ya girmi wannan alfaz ɗin. Da haka ya fi ƙarfin a ce a kira shi da cewa wai jahili ko kuma.